Kana rufa mata asiri amma
Kai haƙuri dai, kar dai ka kai ga zagi na, malam.
Ai ba zancen zagi, ai ba zancen zagi ba ne, amma nan abin da nake gaya miki
Ka iya zama da ni ba ne, ai soja kam soja.
Ai ban ce maki ni ba zan iya zama da ke ba, amma ba zan iya ci gaba da zama da ke ke ɗaya ba.
To me kake nufi? To in fita ka auro wanda duk zaka auro. In haka kake in kana so in fita ne sai in fita.
Wai ba na ce mai ki fitan ba, amma in kina da niyyar ki fitan kika fita don kashin kanki, ki tabbatar da fa uku huɗu za su shigo.
A to ai Hausawa sun ce in ka ga kare na sansanin takalmi ɗauka zai buɗe bakin ka kawai ka ce mun fita ka gani ka ga in mun
Saboda shi ne. Aikin banza, aikin wofi kurin. Mutum kana zaune da shi kawai kana rufa mashi asiri amma bai san abin da ke ciki ba.
Kana zaune da mutum.
Ba uku kika shiga ba, kin shiga 12. Kuma duk abin da zaki take aikin banza.
To da ikon Allah, haka kace?
Eh, na faɗa miki.
Haka kace ko?
Banza.
Za ka ga biki da cikawa.
Saboda me?
Ya ne mun fito ranka ba.
Aikin banza, aikin wofi kurin. Eh, kana zaune da mace cewa zaman da kake tare da ita ba jiya ba, ba yau ba, ba shekaran jiya ba, ba shekaran jiya wancan ba, amma a ce a jiddatin matan nan bata san halin da kake ciki ba. Eh, ba za ta iya tausaya maka bisa kan harkokin zaman ku ba. A kullum ita kenan dai tana neman ta hau kanka saboda me? Kan me?
Kar ka je kai ciwon haƙarƙari, mata haka kowa.
Aure ai ba tsiya ba ne.
Ai wannan daga mu yanzu sai kai ciwon haƙarƙari. Ka dai zauna mu ji abin da ya faru, mene ake ciki.
To Malam Yunusa, ku ji mani wannan magana. Mata ne kuke zaune da ita ko? Kana zaune da matan nan ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, amma a ce a jiddadin matan nan sai tana iya gunna maka bakin ciki a cikin zuciyanka, amma kuma wai don rashin tunaninta wai ba ni da ikon in magana. To don Allah don Annabi zan tambaye ku, ni shin namijin mace nawa ne? Mace nawa aka cin aura?
Eh, huɗu inda iko.
To Allah ya hore mu
Inda iko ma, inda iko ma 400 aka.
Ana ka
Kai baka san Huɗu dai su ne wanda aka sai na aure, amma ana yin kwarkwara.
ba a wuce ka'ida.
Saboda haka daga huɗu da in Allah ya baka iko suna iya 400.
Wallahi tallahi in ga maka ni ko ta zauna ko kan Allah ya sa ta zauna ba abin da ya dame na gidan duniya saboda
Kana irin wannan kaga na sha Balarabe.
ita ne kadai mace. Ina jin ka.
Kai mai gida ne, kuma na sha gaya maka cewa don Allah don Annabi wani abun da ya haɗa ka da iyalanka ko riƙa kashewa ko rufa ba tare da wani ya sani mu ma abokanka ne, bai kamata ma wani lokaci wani abu da iyalanka mu Ni ƙwarai.
Kashe sun ba tare da an sani ba. Eh, wata ranko za su kashe junansu a rufa su a ciki ba tare da wani ya sani ba.
A Idan ka ji ma ai baka ji ba kai Malam Musa.
Ai kuna tsaye da matanka.
Shi fa maganar nan da muke yi yanzu nan ina cikin gida ina rubutawa, ina rubutu a cikin jarida ko? Matan nan ba abin da ta faɗi mai karkenta abin da ya fito da bakinta kana faɗin cewa wai ma kai namijin mata huɗu, wai har tana ɓata wai kai matan mutum huɗu ne. Na ce to bari in gyara maki.
Eh to.
Na ce to me ya kawo wannan zance? Me muka yi da ke?
A'a, kila ai akwai
Kana mimike wallahi a lokacin nan kila ma idan da kuna nan a zauren nan wallahi da kun ji.
Kai irin wannan kayan ko bari gawa da haba. Idan ka ga an kai mu sha'anin tozali kai da matarka har an kai da ana nema a saka in saka, faɗa in faɗa, to zama ya fara lalacewa. To zama ya fara lalacewa sai mutum ya san abin da zai yi.
Ina zaki?
Ina za ki?
Ina ko ana mutum mai yasa ba ke jin abin nan?
Ko ku ba na kya tashi kama hanya kawai kace zaki ta da rana tsaka haka nan yanzu da gidan ke ga mana cewa kun nasa kun dan abin nan.
To ya ce in tafi gidanmu, sai in zauna gidanmu ne?
Ke yanzu ke ba ce maganar da bai taka kara ya karya ba kin ɗauki zani kin lulluɓe ina Wannan shi ne tonon asiri.
Shi gani ni abin da nake gani. Amma dakata yanzu kai gudun kar a yi wani abin da yake ba shi kenan.
Ina zuwa.
A ba ta je gida.
Je gidanku. Je ki.
Amma ni kuwa malam
A ba ta tafi in muka koma ciki muka tafi muka musu aka dan buga shi da zuciya ya sa kafa ya haure ta a kahon zuci ya kashe ta, ai mu za a bari da shari'a ko ta je gidan ta zauna ta huta.
Ai wani lokaci irin
Hankali ya dawo a jikinta, shi kuma nashi hankalin ya dawo.
Ai ba wai wani abu ne da ya ɓaci har da ba za a iya gyara shi ba. Abin da nake so ka gane, zuwa gidan ai ba wani abu ne, tonon asiri ne.
Na ji dai to, amma da su zauna ciki nan suna cacan baki har ta kai su ga faɗa ba. Ai gyara je gida ta dan kwantar da hankali, shi kuma nan ya ga ba ta yi ya ga sauri a gidan ya nan ya dawo da abin shi ko kuma ba na ni fa a rawa ganin fa.
Eh to wannan kaga tsakanin shi
Amma ina tsammanin na yi karambani. Kawo mai gidan ya bata rai.
A'a.
A ba ta kira ta in dai don wannan ne.
A ba yanzu magana muke yi, yanzu ba ta riga ta yanzu ne abin da nake so kafin bar zauren nan in zai yi ko da yamma ko kuma wani lokacin da kuka ga ya kamata mu bi yarinyar nan ko me ka gani?
To ya gaskiya ne abin gaskiya ne.
Akwai fa jawabi ya kamata ka ce wani abu ba wai abin din ba.
In to a To kuma zai hana je a ce mata tun da mata ta fita gida ka ku ga ya bata rai ba, ya kamata lalle mu san abin da za mu yi akan wannan abu.
A to, abin da dai kuka ga ya kamata ba.
To abin da za a yi, kana ji, zuwa gobe da safe dai a bari ta je ta kwana a gidan, hankalin ta ya kwanta. Gobe da safe in Allah ya kai mu je mu haɗu a nan mu yanke shawara wani lokaci za mu je mu wannan biko, in muka yanke shawara sai mu kawo hanya. Sai kuma ka zauna ka kwantar da hankalin ka sake tunani. Aure a kai ga ana nema a zage zage sai a kashe shi kenan.
Na ga Ni abin da nake so dama, shawarar da nake so in ba ka Malam Balarabe. Bai kamata mai gida kowane lokaci ya zamana yana fushi da matarsa. Haƙuri fa ake yi, haƙuri fa ake yi fa. Lokaci ba za ka yi haƙuri ba, to a kullum yau hankalinka a tashe yake. A riƙa yi fa ana sara ana dubin bakin gatari. Kuma a riƙa haɗawa da haƙuri. Iyakan nawa kenan. Kaga tafiya na sai wajen yamma mun dawo.
To sai ka dawo.
To yanzu ke Halima, irin da ake sakarcin da kika ɗauka kenan. Ba a da iko a magana da ke sai ke ga su mai gida. Wani da shi da yake ba da gidansu ko? Da an yi magana sai ki zabura. Bari ki zo nan. Wato mu mun zama dattijan banza kenan ko? Mu ne masu ajiye ki. Dan magana ba abin magana ba, ke ne mai yaji. Ba ki san matan duk da take yaji ba ta da mutunci, ba ta da daraja ba.
Gafara dai.
Eh? A wani barka da zuwa.
Gafara dai. Yawwa.
Wani da zuwa.
Yawwa.
Ai mace duk da kika ganta da an yi magana ta tsoro zanin ta kama hanya ta je gidansa, ai ba ta da mutunci.
Me ya faru kuma?
A ga wannan lalatacciyar bai ba a da iko mijinta ya mata dan magana, shikenan ita mai gidan iyaye bari ta kama hanya ta zo.
Yaji?
A yaji mana.
Shi ya ce in bar gidan.
Shi ya ce ki bar gidan, ina takarda?
Ana san yaji ba ta da daraja.
Wato ne ina takardan da ya baki?
To dai ni magana hajiya sai ya ce wai shi zai min kishiya, zai min kishiya.
To kishi a gaba zai kishi a kishi ba mijin mata huɗu ba ne? Ko ba ai ma Allah ba shi sa'a sai ya kwarkwata ya ajiye.
Barka da shigowa.
Ko kuwa? Dan rashin kunya ba a da iko a yi miki magana sai ki kama hanya ki zo.
Hajiya lafiya?
To ina fa lafiya malam?
Ba Halima ce na zo?
Halima ce ba ta.
To Halima, kin zo lafiya?
A da lalle ka tambaye ta ta zo lafiya kuwa.
Ba ta zo gaishe mu ba ne?
Ta zo gaishe mu.
To me ka?
Ita mai gidan uba wai ba ta miji ba da iko ya magana. Wai ya ce zai mata kishiya shine ta kamo hanya ta zo.
Ka ga lalatacciya? Wake a zaune ba kishiyan gare ta ba? To Allah bai halicce ni dattijan banza ba. Yanzu za ki tashi ki koma gidan mijinki. In ba lalacewa ba daga magana ba magana ba ki sai za ki dawo ki zo gidanku. Gidan mutum ne da kika sai yaro sun dawo gidan sun zauna. Ke mai gidan uba mai uwa. To waɗanda ba su da uwa da uban kuma sun mutu fa su je gidan uban wane?
Ato, na san.
Amma duk yanzu abin da za a yi mu za mu na dattijo bari in je in samu kada kara. Ya je ya kira mun mijin. In ji abin da ya faru yau ta sata a gaba.
To malam yanzu ma sai an je kiran wani miji, magana ne ba maganan kirki ba.
Ai shagantakan banza ne.
Shi ne wata sai ta kama hanya ta ce za ta zo gida saboda me? An magana ta kina wani tuttura shegen baki.
Tacciya kina zumbar baki sai ka ce zunguru.
To abin da ya kamata kenan dai mu a wannan. Wanda ya yiwu dai dama in ga miki tun da wuri.
Ba wani magana, kawai ki tashi ki koma gidan mijinki.
Ni ba zan iya
Ba ba ne saboda ga abin da yake yi ba.
Me yake miki? A ina ya fito miki yanzu a jiki? Ina abin da yake miki ya fito miki a jiki?
Ce amma wani gadara nake in tafi gidan namu wannan.
Ni ba zai ce ki ne ba zai ce A'a.
ba taho gidan naku. Ai kin san su ba gida ne suke da shi ba, daji suke. Sai kuma da kike da gida.
Gaskiya zan koma.
Ai dole sai kin koma wannan.
Ba za ki koma ba. To kina son a kashe auren ne?
Tana so a kashe ni.
Ai na gani yanzu ba sai a zauna a yanke shawara ba. Sai a zauna yanzu abin da ake ciki da su ake. Yanzu dai kai fitanta in alheri ne a wurinka, in ma rashin alheri ne yanzu ka gani ko? To
Ni yanzu da tun farko an ɗauki ko an ji shawara na. Ai abin da yasa ke nace kar a bata su fita. Gudun irin wannan din.
A'a.
Ba mu ce a kullum yomin ko da mata da ake yi fa. Za ta ce ba daɗi take ji.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka in ta ce ga abin da ke damunta a ba ta haƙuri.
Ta zauna. Domin cewa za ta tafi gidan iyayenta to na asiri ne.
Haka ala haƙurin da kake faɗi yana da amfani. Kullum in mace ta laifi a ce ya haƙuri, kullum ta laifi a ce ya haƙuri. Har a kai ma wata ran ko kai ke laifi ko kai ke laifi ko kai ne ba ka shi, tila a mata haƙuri. Kaga ta samu yadda zama kenan da za ta iya ƙarfi da bari ka ce mata yi haƙuri. Haka ake zama duniya. Tun an san haƙuri babban abu ne, akan zauna a haƙuri in mutum a ce ai haƙuri ake, haƙuri ake, amma kullum yawa a baki. Ba irin wannan haƙurin ke sa mata mutane su fi ƙarfin su ba, ko ne ka ce ai mace ne ba komai. Har akai mun tana riƙe nauyin riga tana cewa ka ci abu ka dan uwa ka. Allah! Kai mu mutum da maka za mu ba. Ka dai san abin da ya faru, ya samu makwacin mu kwanan har cikin masallaci ta je ta fisgo shi ya tada kamara. Ka san da rashin kunya yake wannan.
A to wannan ai In an bi tun daga ai ka ji abin da ya faru.
Da zai yi arziki. A ni yanzu abin da nake so in ce ba wai ba a je a rinka cewa to Allah Halima ki haƙuri don Allah don Annabi. Kai duk mutumin da ya ce cikin ma matan haƙuri bai da zai ta sai ta da gidan ba. Shi ta ko kamar ta je ta tunani ta je gidan su ta zauna ta yi lissafi, amma maganar boko za mu tafi ko Allah ba mu sa'a ta tafi.
Ni dai na ga fi.
Sai kun dawo. Ina fito na ga da baba ɗin kuma aka kuma ci baba ɗin ya
Mun dawo za ka ji abin da muka yi.
To, Allah ba da sa'a.
Shi mai gidan
Har yanzu da kin bai ba yana ciki. Yana ciki. Ciki ya yarinyar nan mana Halima.
Wani ya faru ne? Kawai, kawai, kawai.
Ka fito?
Yaran zamani ba su ji ba su gani. Da ɗan abu ya faru kankani zai zawo wasu zawo gidan ubansu. Malam bawa.
Lafiya?
Yarinyar na Halima.
Zauna mana.
Shigantakan banza.
Shi ne ai yaron yake bayyana mana yanzu muka ce to me ya faru?
Wai daga wai sun dan ya dan maganganu haka, zance ba abin jin daɗi ba. Ta taso ta zo gidan ubanta, ita mai uwa da uba.
Ga ta mai gida.
To wanda ubansu ya mutu da uwansu gidan uban wa suka je? Shigantakan banza, shigantakan wofi.
Ani wallahi da na kwashe ta da mari. Abu mai daɗi ba. Allah wallahi.
Hakkin banza.
Abu mai daɗi ba.
In shi wannan ba wanta ba ne.
Kwarai.
Ba ida mata?
Akwai.
Ko sun yi faɗa zai tashi da gidansu?
Sam.
Aikin banza.
Shi zama an san sai haƙuri. Amma kuma shin tun da aka yi wannan al'amari shi yaro daga gidansu ya turo wasu?
Ai da shiga na cikin gida bayan mun dawo da kai, mun fito ɗaura aure, mun zo na leƙa cikin gida. Sai na same ta nace, "Ah, Halima ke zo gaishe mu ne?" Wai a'a, wai ai mijin ne ya ɓata. Ka ga mani lalatacciya. Ana magana tana tukuki kamar hadari ya taso.
Sai kuma 'yar gidan
Uban wane ne sani.
Kakka ƙara fama
ba za a tare numfashinka ba, amma in ka san
Yara. Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Bismillah. Bismillah.
Ina ke sannan?
A ba shi ba ko ba ko cikin kawo ki.
Subhanallah.
Sannu ku da zuwa.
Barka da lafiya.
Lafiya.
Ai yanzu muke ce wan Halima ya je gidan Malam Balarabe. Ya je kirawo mana shi.
A ai shi
Ba Allah ya sa tun daga shi ko abokan shi kun zo, ai ba sai an kira shi ba.
Ne sosai.
To yanzu dai ba wani ba wata. Shi lamarin zaman duniya sai haƙuri.
Haka ne.
Abin da ya kamata an ko koma gida. To ita
La ilaha illallah. Jiya jiya nan, jiya jiya nan raba shi da wata. A ce wata karuwa ta same shi, ta fankata mashi tafi in ga miki ta kusan kifan da ki. Na ce kai ne dan iska ne. Ka rinka yawo akan titi. Matan maza na dukan gaba, kai matarka a gida ka hana ta sukuni. Ga in ya dawo gida.
Sakayar Allah kenan wannan.
In ya dawo gida an ce ko bai dan tsantsan abin nan nashi. A'a, ai ina gaya miki halin shi ne, saboda shi gara ki san da haka kafin ki koma gidan. Ko ba haka ba?
To ai yana wanka.
A'a, ba ki gane ba, ki san yana dan shaye-shayen nan. Ai
Menene kuma sha?
Yana yi. Yana sha. Wallahi yana shan abin nan.
To ni da yake ban sanin ta ne ba, ban san warin ta ba.
Wai, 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 wai. A yakan kurkura baki ne watakila kan yanzu. Ai kullum sai yayi tatil. Wallahi kullum sai yayi tatil. Allah ya sauke min irin wannan al'amari. Wallahi ni dai ni ina gaya maki.
Ba ni mamaki.
Eh, a'a, ni ina gaya maki ne. Saboda ki san abin da ake ciki. Kin ga dai kamar kike
A da gaske kace yana sha?
A a a haba da Allah, in aka je malam bayar da wurin shan giya ai sai a taka burki, sai a yi fatiha kawai da salatul fatihi. To abin da nake so na farko, ki koma gidan shi ki zaman ki, amma ki ɗauki waɗannan abubuwa. Zani ko dai sai dai ki ɗaura atamfa, don ko shi karo yake sai maleshi shi.
Miki faɗa akan wani mutum da kada mace mai kyau yanzu wata tsinan yan dadaro shi ne wani katin wani katafaren leshi da ya bata malam haba malam wani ban haushi abin.
Haba kuma da Allah ka daina faɗin wannan magana.
Ba ki ji ba, ki koma gidan mijinki ki zauna ki haƙuri, kin sha'anin duniya haka ake yi. Kowa ki ganta a ɗakin mijinta haƙuri take yi. Amma kam in dai ana zancen shashanci mijinki kam ai.
Amma ni ba abin da yake bani mamaki wai da kace wai yana sha ɗin nan.
Sun yi lambar
Ko dan ban san ta ba ne, ban san warin ta ba, shi yasa ni ban taɓa ji.
Ni ba ina neman bata muku aure ne fa, ina fa gaya miki halin shi ne saboda ki san yadda zaki zauna da shi.
To.
Ki san yadda zaki zauna da shi. In kin ga shi ya dawo da ketacciyar riga, karuwa ta haka. In kin ga shi ya faɗi ya tsuje, to ya dan shashaye nan nasu. Ki haƙuri ki koma ɗakin shi ba komai. Ki haƙuri ba komai, haka al'amuran duniya yake. Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah da Annabi. Amma don sakare kan malam na daga sakare. Sakarki ba da makale. Allah ya baki haƙuri Halima. Ki dubi kyakkyawan mace kamar ki. Allah na tuba. Amma ko dai mu ba za mu ce komai ba, Halima ya tafi.
To Allah
Na tabbata sakaran mutumin nan in tsaya ki ji. Na san ina ki to lokacin da ki to kan ba zai baki komai ba. Kuma zai ɗauko da wani abu ya ce ga shi an kashewa ba. Kuma ya sai shi an zaman gidan iyayenki. Karɓi wannan, karɓi wannan ki sai goro jinki. Sai mun dawo gobe.
Na gode.
A kai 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 haba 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 Halima kashi.
Na gode. Allah an
Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Eh, yan zalifi. Na dai gaya maki ai. To.
Ba fura dai. A'a, kuma ruwa. Sannu da zuwa. Ke ne kike tafi yanzu? Sannu da zuwa kudu ruwa. Ina yini? Na ga lafiya lau. Ya zaman gida? Sai alheri. Ya kika bari mutanen gida?
To lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ana ji labarin kin zo unguwar. Na ce a kuma abin haka ne tsakanin mu da ita sai dai kawai Sai dai ji labarin kina ne.
Haba. Ya zan yi zuwa nan manzo na gaishe ku.
Mai gida ya ce ma wai ya ganki, wai yana ta fama da tuƙe keke, to ya je hawa ba dama ya tsaya.
Au.
Ya tsaya sai gangaro ya kuma shi za ta tsaya miki magana ba.
A kuma lokacin na ganin kina gumi a hanya.
Wallahi. Sannu. Ya labarin gari dai?
To gashi nan ya ni sai na ji mijin Halima ya sake ta.
Mijin Halima ba? Haka ma ni mai gida ya gaya mini.
Ashe gaskiya ne?
Wallahi na ji wannan labari. A gari ina jin kushin kushin ne ya sake ta, nace a wannan mijin nata mai kirki haka, ita Halima ne zai kai ta saba mishi hawan.
Za a kawo faɗa ya fi ya zo har da saki.
To ne ni da Allah dai shirye ta, ni dai bacci ina tsoron malam. Da kin da sai in ce zan je in sa baki. Kin san yarinyar kirki ce.
Wallahi.
Kuma kin san tsohuwar ta ƙauni ce.
Ani kan wata ina ganin ma zan biya wurin kuna mata magana.
To shi kenan.
Ta. Sai an jima.
Bari in ɗan raka ki ko? To. To ki gaida gida. Sannu da zuwa malam.
Yauwa.
Sannu da zuwa.
Kai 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 kai. Bar shi. Ɗan kwanakin nan ina shan wahala.
Me ya faru?
Wallahi ina shan wahala. Nan ina shan wahala tun muna ta yawon biko. Muna ta yawon biko. Ana ta ba da haƙuri.
Shi ne ma kululuwa take gaya mini. Kai san ta zo.
Wallahi. Eh?
Kululuwa ta zo yanzu ta fita, yanzu na raka ta.
Wa ko ita da ta shiga ta lokaci.
Eh.
Allah sarki.
Wallahi.
Mai gidan nata lafiya?
Lafiya lau.
Ya fara shi wannan nan muna ta biko. Muna nan muna ta biko.
Biko
Ta sha'anin mace. Sha'anin mace sha'anin na ku sai haƙuri. Wallahi sai haƙuri.
To.
An kin san yarinyar nan Halima matan mutum
Eh, Halima ba yanzu na ce maka mai zancen. Ko da gaske din ya sake ta?
A ba a fa maganan saki ba tukuna yanzu. Ta dai kama hanya ta fita ta bar gidan.
Sun maganin mutane.
Ta fita ta bar gidan.
Sun maganin mutane ce aka yi ya sake ta, ni yanzu nake ji bakin kudu wani ce haba. Ai da ka gaya mu.
Shi wallahi ba ni sukuni na je sai ban haƙuri, don Allah ayi haƙuri, don Allah ayi haƙuri, don Allah ayi haƙuri. Ka san mutum in matan shi ta yaji ba ka je kana faɗin mugun halin shi ba.
Wallahi ni dai amma da abin da
Ka ga mutum ce duk abin da ke sai na arziki. Duk abin da ke sai na arziki.
Malam Malami dai nace da bacin kaka ci abin da ina so in je biyu ko ne na.
Malam Balarabe ke ne.
In taya su.
A kar ki je ki ɗaukan mana magana irin wannan.
Kada in je?
Sha'anin mace da miji
Sai in je ba ta haƙuri.
Sha'anin mace da miji sai Allah. Ki je wani abu ya faru aure ya lalace a ce ai su yar faranti ya zuka lalata ni ba zan yi da matana muna zo da ita ina kaunanta ta je ta shiga ɗaukan magana irin wannan ba. Ba zan yi ki ƙyale su kawai.
Mun maza mu ne masu biko. Ke kina gudun kar a ce kin laifi ne har ta yaji yawwa yanzu zaman ki.
Ni ban je na nuna tausayi na ba.
Yanzu ƙarshen ta in kika tashi kika je wani abu ya faru a ce su wancan ne suka je suka lalata abin. Ki bari in ya gyaru na ce kin fama da masassara ne kawai. Ba wani dogon magana.
To shi kenan.
Bari in shiga ɗaki in kwanta.
Amma kai ma lalle ka gaji. To wa kai ya naɗa ne bikon?
To zuwa za su mishi biko man da wa zai samu wanda za su je su bata baki da magana mai daɗi su tausasa mata rai kamar mu.
Sai ku dama ka san abokin ka ne.
Amin wa alaikum salam. Ha? Hello ne.
Ayyo Allah.
Wallahi yana nan bacci ya ta sama kama ni. Na gaji.
Ina lafiya, lafiya.
Lafiya ne. Ya aiki.
Ya aka ji da haƙurin zaman kaɗaici?
Alhamdulillah wallahi ta. Da ina ce jiya zan zo gidan kan ci abinci. To kuma lokaci ya yi.
To ni ma da na so da aiko da abinci ma, to yaron da yake
Wallahi ni ma saboda ka san nakan koma aiki. Aiki na lokaci ba kyau.
to mun dai je an kwakwafa magana.
To.
Kuma ba wanda dai a ce ba ka haƙuri ya ce a'a.
Gaskiya.
Kuma ai ba abin ka ce ba shi haƙuri, ni na ba da haƙuri. Ce to ai ba komai.
Wannan
Da ke
Assalamu alaikum salam.
wai na ka tsaya.
Wayo Allah, na tafi gida na kai sun ana kuma wayo Allah ba.
Assalamu alaikum.
Na gaji.
Lafiya ne. Lafiya ne. Lafiya ne. Subhanallah.
Shigowa na kenan yanzu nake gaya mashi abin da aka
Ina ga assalamu alaikum.
Wallahi gaskiya ne, ai gara da ka tashi ma ka je kiran nashi. Wallahi gara da ka tashi.
yarinya dai ko da ke shi malam kuɗin ka san ya fi ni sanin abubuwa ɗin.
Da tun da ya
A'a ba haka ne.
Eh, gaskiya ba.
Abin da yasa nace maka gara da ka tashi. A bayan ka tashi bakin da shi maganar da ke fitowa a bakin yarinyar nan kare ba zai ci ba. Kare ba zai ci ba.
Ko?
Wallahi kare ba zai ci ba. Kaga wannan mimmiƙewa da take yi, wannan mutum kaza kaza kaza. Na ce ke ta kwantar da hankalinki. Tana haƙiƙi cewa. Tana haƙiƙi cewa. Ka san ni ban da iko in buɗe baki in faɗi abin da ta faɗi game da kai.
A'a, a'a. Saboda
Ko ba haka ba? Saboda ne. Har Allah a yarinya ta fara gobe har wajen iyayen da nisa an gaya mashi.
To ba yadda sa ba ya tura mu malam kuɗin har an wani muka ji wani abu ba za mu iya gaya mashi cewa ga abin da ya faru ba.
To ni zan ba da shawara. Ban ce ka rabu da matanka ba. Ba ba ta sunan Muhammad Rasulullahi ba ta aure. Ban ce ka rabu da matanka ba. Amma matan da ta yi maka gori da iyaye. Ka gane? Tun da kake ina son tambaye ka. Don Allah ka yi haƙuri. Kar ka ba ta ina son maka tambaya. Ka taɓa shan giya?
Tun shan giya ba.
To me take nufi da tace da kake cewa in ka dawo da dare tana jin tsami tsami na tashi?
Tsami?
Me take nufi? Me take nufi? Me take nufi? Haba.
Wai ina bayan tashi na kake wannan magana.
Ba da wani abin da ce na maka sharri, ai shi yasa ci gari da Allah sai ka tashi. Sharri take neman ta kulla ma kawai. Ban ce ka rabu da matanka ba, amma kai ƙoƙarin kai ma kanka katangan ƙarfe da mutumin da dukkan ne ya kulla maka sharri.
Tsami?
Kakan dawo gida riganka a kece tana da lalle karuwa ke ke don Allah ba inda ba a faɗuwa a keke ko na bai samu mutum.
Kai, kai, kai,
Kai bar dai kan na cika surutu.
Ni kuma malam Iliyu, wani abu wani lokaci akwai abu ɗaya da yake damuna da kai. Son rufe magana wanda yake mutumin da ya yarda da kai har ya wakilta ka cewa ka je ka mishi wani abu, me za ka rufe mishi?
To ba wani abu cewa ba gaskiya ya nuna ba ta dawo gidanka ba in baka sani ba.
Kuma ma mene abin rufewa?
Abubuwan da take faɗa min ba za ta dawo ba. Don haka ba ta takarda, ka ba ta takarda kawai.
Ba za su dawo ba.
Duk wanda ya kira sunan mahaifinka ya zage shi ya ce shi bai isa ba balle kai me ya rage maka da tsakaninka da shi. Tana maka shiri ta ce kana shan giya kuma kana dawa da sani ka tsaya kana wani ni ba ban koyar muku koyi ba. Shi yasa ce ni ban ce ya rabu da matan shi ba, amma ya katangan ƙarfe ya ƙarfe tsakanin shi da duk da sai ya kulla mishi shari.
Ya rabu da ita?
To ashe ba wani tsarin da take faɗi da gasken ke ne. Da gasken ke ne. Yarinya dai ba ta yi ƙarya ba. Tun da ka yi sako ba ta yi ƙarya ba.
To kai ma za ka shaida cewa ina shan giya ne?
A to ni wani kana matan ka ɗaki idan ta kulla maka shiri ba shi kenan in kana son ka zauna dai ta zauna.
To amma wa mu duba tare mutum ba?
To a'a.
Na Allah fa.
A'a, ni ba da kai muke yawo tun da an ce kana dawo gida kana tsami kana zuwa mun duba mun rabu.
Gaskiya ne.
Hato in dai ka san karya ne to ka san dai matan nan shari'a take neman ta kulla maka zama da ita ko ya kori gare ka yanda duk ka san duk wani abu da ka sani irin na dan adam ya kori ga Ubangiji. Zama da ita ya kori gare ka.
Ba ai ba wai zancen kora ba. Abin dai da ya san cewa ya kamata. Ai ka ji an ce mai ɗaki shi san inda Ko ba gaskiya ba.
ruwa ke zuba mashi.
To ni ina wata shawara dai wannan abokin zaman ka ne. Ko menene take faɗa? Shin gaskiya ne ba gaskiya ba ne? Oho. Ji da gani ya rage naka. Ni na bai wuce in ba da haƙuri ba. Tsakanin da kai Malam Balarabe sai dai shawaran arziki.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
To, ni dai na yi karambanin nawa.
Ba ai ba karambani ba ne.
Na gaya maka. Wuce wanda zan yi ƙofar gidan, na fito ƙofar gidan ta fara ko zan fito, na ga wani zai wuce ya dan yi fito haka ta ta daga mashi hannu. Na ce kai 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 Balarabe ya shiga uku, kaga tafiya na. Ya shiga.
Kaga maganan da Kurungu ke faɗa abin tunani ne fa a gare ka. Abin tunani ne a gare ka. Domin abubuwan da yake faɗa in bai gani ba in bai ji ba ban tamanin ko zai zo ya gaya maka shi.
Gaskiya to mutumin da muke tare da shi tun muna yara.
Saboda haka ni dai nawa in ba da shawara ne, in an ga ta yi a ɗauka, in ba ta yi ba sai a batta.
To mu je can gidanka mu ci abinci ma ga magana.
Amma lallai ya kamata a yi wani abu.
Amma zan ɗauki komai ba zan
Yanzu ga yadda zamanin nan wadda duk aka ce ta sami miji ai sai ta gode ma Allah, amma ke kin sami miji ba abin da kika rasa, eh ki tashi kawai ki dinga azala ma mijin nan wahala. To wannan ina amfani da so ne Alhaji ya bani in ƙwace ta da mari wallahi din ba ta dan ce lan Lalatatta malam.
Kai ba a haka.
Eh duk za ta sa a ce gidanmu ba mutunci.
Duk ba haka ba ne, ni al'amarin ne duk ya shige mana duhu.
Raina ya ɓaci ƙwarai.
A'a, amin, barka da zuwa.
Barka zuwa. Lafiya.
Na gajiya.
Madalla.
Lafiya.
Barka zuwa.
Ko lafiya. Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau.
Yawa.
Madalla.
Ya gida?
A lafiya lau.
Ya wajen su Malam Balarabe?
Ya daga wurin shi ne.
Yau kai kaɗai kake tafe ne?
To shi abokin zuwan nawa shi ya dan samu.
Oho.
Allah.
Ya kadi.
Abin da ɗaya ne.
Yana da wata ɗan hidima ne shi.
Ya dama. Akwai wani hidiman da ya wuce wannan kai dai bai cika jin daɗin jiki.
Wallahi tallahi. Ai shi ne Alhaji ɗazun yake cewa har yanzu ba wanda ya zo, da yana cewa za a aike ni in je can gidan Malam Balarabe ɗin in kirawo shi. To tun da shike ma ga ka ka zo sai a dakaci hitowa Alhaji kenan ko bari in shiga in yi magana.
Ka je ka kira yarinya. Kai ka hoye.
Wa za a kira baba?
Ka kira yarinya.
To.
Wato abin ne yana da wuyan sha'ani. To shi dai mijin yarinya ba don muna tsaye ba abin ba sai yiwu ba.
Ba haƙuri za a yi.
Tana zuwa.
Haƙuri to ni bari in abin nan.
To ai kafin ka tafi.
Eh.
Ina zuwa.
Bari in tafi.
Ina zuwa ai sai.
Eh.
Sai ina zuwa.
Ina ina.
Gashi.
A tsaya ne?
Karɓi wani Eh, gashi.
To. A kuma to Allah shi amfana. A'a kai da hidima haka.
Ai ka san sha'ani.
To sai an jima. Madalla.
To ai in ku za ka bi goro a hanya ne. To Allah ka karɓi goro. Ai fi sha'anin abin haka.
Eh, to madalla. Na gode. Ai za haƙuri.
To ba laifi.
Ai za Ai za
Ba laifi. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Halima.
Na'am.
Zauna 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 zauna.
Ina Malam Yunusa ɗin?
Malam Yunusa kin san shi da ciye-ciye ya je kasuwa ya ga tubani ya ce in ga maki ina na kwa kure da zawa na kwanci a gida nace daidai da kai.
Wallahi kai dai baka rabo da barkwancin nan naka.
Gobe ka sake A'a haba. Ai baki ji ba. Ba ki nake miki mintance kwanan baya ba. To an sake yin wata jiya. Wallahi an sake wata jiya. Allah ka rufa mana asiri.
Duniya da
Ana Balarabe tashi mu je wurin biko, tashi mu je wurin biko. Shegen kado nan ta hana shi tashi. Billahi da ta hana shi fito. Ba ta hana shi za mu zo.
To kowa ba sai ya sha zaman su ba, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Amin. Billahi lazi abin da muke so in ji kenan. Halima bari in gaya miki ba abin da ke ci mani tuwo a ƙwarya ya mani kuna a raina ina tuna shi. Wai a ce wai kullum wannan bawan Allah yana miki wurin wai ki tashi ki je gidanku, da ki tashi ki je gidanku ba gidanku ke zaune. A gidansu kike zaune. Ko sai ka taɓa yarinya ko ta tafi abinta tafi abinta to in ta tafi shi bai san darajar mutunci ba. Inda ya san darajar mutunci yanda aka ɗauke ki ke yar manyan mutane yar mutunci aka bashi da bai miki haka.
Wallahi ko da wasa ya kuskure su keke in ban aure ki ba Allah ya tsine mani albarka.
Haba, haka sa ni.
Halima ke kan me haka ki? Wallahi sai aure ki.
Da wasa kake yi ko?
Ya dan san ki.
To wannan ai cin amana kenan yanzu, saboda Allah yanzu kai in aka ce ka aure ni ka aure ni.
Billahi allazi Halima sai in aure ki. Ya kai Balarabe wannan sakarin tsohon mashayi yana tsuguna ɗakin karuwai kullum shi ke nuna lalace. Ai ina jin miki bakin ciki a ce kyakkyawan mace kamar ki. Allah na tuba kyau inda ya wuce naki me za a ce aljanna? Hukum. Kyau ne ya wuce naki sai dai mutum ya aure aljanna. A ce yana zuwa mace kamar ki ba da zuciya zai iya miki komai na arziki. Ina
Amma maganar ka ya bani mamaki wallahi, wai da kace zaka iya aure ni.
Wallahi zan iya auren ki yanzu ko da wasa a kashe maganar in ban aure ki ba shegen ki. Haba to Allah ki bar wannan magana. Magana ma ko daɗin ji ba shi zama da wannan mutumin naki Allah na tuba. Ni ba hana zuwa ce ina son ku rabu ne ba. Ba ina son raba auren ba.
Ai ni yanzu zancen kuma ya fi ƙarfi na.
Ya fi ƙarfi ki?
A'a wannan ai ba bai ko A'a ni ba zan tsaya.
Da ka take ji. A'a ki tsaya mana. At kar mu haka da ki. Ke din ki tsaya. Kina ji? Shi al'amarin duniya akan ɗauke shi a hankali ne. Ai ba na ce miki wai kake koma ɗakin shi ba ne. A'a in kina za ki koma ɗaki ki koma ɗaki. Ni ba abin nake ji miki da kina zo ke kaɗai ne a ɗakin. To yanzu ba ke kaɗai ne a ɗakin ba. Yana nan ana raba goro zai auri wata tsohuwan karuwa ya zo ku zauna tare da ita a gidan to ba ruwa na.
Kowa da halin shi zai zauna.
To shikenan. To a shikenan. To abin da za a yi yanzu sake karɓan wani abu.
A'a. Wallahi na gode. Dan annabi ka bari.
Ko abin da ke hada
A'a to ni dole sai ka taɓa ni ne.
Haba karɓi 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 ta sayi wani abu. Kuma ina fa gaya maki ki fahimta yi lalura al'amarin duniya yanda yake. In za ki iya zama da tsohuwan karuwa ɗaki kullum tana kulla miki yanzu to shikenan ku karata. Kin ga fita na.
Allah ta Allah. Allah ga mu gare ka. Wala ina to shigo mana.
Ai da nan ka samu urungu yana suna taɗi da wani abokin shi. Wayo Allah.
Ka san shi urungu yayin ya soma surutu wani lokaci. To na tsoma abin da ke.
Kamar yadda nake gaya maka. Shi sha'anin duniya haƙuri ake.
Gaskiya.
Yau ko in ka ce a kullum wani za ka ce tashi yi tafiyanki zan yi wata. To wanda ba za ka auren ka aje a gidan naka ba ka san halin ta.
Ba shakka.
Ko ba gaskiya ba. Ni dai nawa haƙuri.
To kenan
Nawa kenan ba ku haƙuri. Ko ba gaskiya.
Wa alaikum salam.
Ya tafi? Ya tafi?
Sun ce da wani gefe can da wani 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 ne ko?
Ai na gaji da tsohon ne sa nake.
Bar wannan magana.
Ya iyali.
To, ya yi lafiya dan na zo saƙon ka ne.
Ina nan. To.
Na zo saƙon ka ne.
Yanzu za ku dawo.
Na je na same ta a gida. Amma na fi awa 3 ina zo ina jiran ta. Ni wasu 'yan samari sun kakkafa kekuna suna taɗi da ita. To shi ne nace Nace bari in dakata a'a.
A nan gidan nasu?
Bai kuma ba ina ga maka yadda na gani ba. Na ce bari in dakata ga ikon Allah. Ko ruwa ne wanda yanzu wani sun tafa hannu. Sai suka aike tunan. Sai suka aike tunan.
Ba shakka.
Ni ce to kaga irin abin da ce ka rabu da mata, ka rabu da mata, ka rabu da matan nan kaki. To kaga irin ta. Abin da zan gaya maka shi. In za ka sake ta, ka sake ta. Ka rufa maka kanka asiri kafin ta tona maka.
Urungu. A riƙa yi ana sara ana duban bakin gata.
Inusa.
In akwai hanyar da za a gyara wannan. Sai ba shi ne ba.
Ana duban bakin gatari. To ko me ake sara wannan ba zai saru ba. Har yanzu za ka ana wani cacanci in za ka yi sara ka yi sara to Allah ka bar wannan magana da zance kan maganar banza na.
Ni dai abin da nake cewa saboda Allah.
To.
Mu manyan gyara ne ba manyan batawa. Ko ba gaskiya ba.
To ni na bata yau. Duk ba hin ba yi matanka kai ka zauna kana da mata matanka ta gida ta hanyar sannan a ce mun zan ce tana hira samari a to.
In dai zancen ya je mu har za a ce a'a da saki ne. To wallahi tallahi ba baki da. Malam Balarabe ka gafarce ni, ni kan ba zan iya tsayawa a ce an shawarta cewa ka saki matanka ba. Ni kaga tafiya na wallahi ba za a yi wannan shawara ba.
To me zai kai ka tafiya?
Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Ya tafi daga nan in ya tsaya kare ya tsaya sai a Bahar Maliya. Ya tafi in Yarbawa ma zo tarara. Bari in ga ma gaskiya wallahi bai san wannan bai san abin da ke. Ka san shi ma wani shagiri ne mai sakare ne. Amma kana son matanka ta je ta yaji tana gidansu.
Sai kawai ka je ka tara tana magana, samari suna ta hannu da wani mai zanzaro kamar kafin shi da mani dan abu kazan uwa. Kai, wannan abu ya mun ciwo, na ce to ni zan ga maka abu da yawa. Wai mutuwa ta je kasuwa ta ce abin ne da yawa. Mata ga sunan Allah kaɗai ya san iyakansu. Ka je ka yi auren ka na mutunci, asirin ka a rufe, ka je ka zama da matanka. Tun da aka fara kai ga wannan matsayi ba za ku daidaita da ita ba. Na gaya maka za ku daidaita. In kai ce ka dan halas a cikin mahaifiyanka da mahaifinka, billahi da zai ka rubuta takarda ka bani kai. Kai kana jin kunya, kai kunya kake ji. A kunya ko ita za ta cuce ka. Har yaushe za a tsaya wannan aikin banza? Har yaushe za a tsaya wannan aikin banza? Yarinya ta ɗakin saka mutane lokaci. Ko yar wajen yara ba sai baka aura ba. Yani in je ki tsuguna da ni a ƙofar gidanka a huɗu tana gidan samari.
Wato ni abin da ya fi ya kamata.
Ai wato yanzu na je na samu ita maman nata. Shi dai lamari na duniya, in Allah ya riga kai ka a matsayin da ka iya gyara komi, to ba wani zai gagare ka. Shi dai sha'anin aure abu ne na Allah.
Insha Allah.
Kuma wajibi ne duk mahalukin mutumin kirki ya ga an gyara abu ko ba nashi ba ne, balle naka. Ya ce to abin da ya kamata dai a yi yanzu, tunda na ji shi mijin ya zo, abokanin shi duk sun zo, to a yi haƙuri duk ta koma.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Abin da muke son mu faɗi
Ai to yanzu ma ka ce to za ta zauna a gida haka auren zai ta mutuwa, gobe ma an ta wani auren ba fitowa za ta
Dama ina son in gaya maka wannan magana, mu ba za mu zama da tawan banza a nan unguwar ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Ita dai wannan yarinya tunda ta zo, tunda ka aika mijinta ya zo, kamata a zo mijinta ya kama hanya su tafi, ta koma ɗaki.
Shi yanzu na ce na aiki wannan ta ya kira min shi kurungu abokin nashi.
Na'am.
Ya zo ya ɗauke ta, ita sa ta su koma gida. Kuma a samu gugon bakin rafi ta raka ta.
Raka ta.
Su je gaba ɗaya.
Shikenan.
Allah shi kyauta.
Amin.
Na aika na ce a bashi haƙuri.
Gaskiya ne.
A bashi haƙuri ƙwarai.
Gaskiya ne.
Shi lamarin duniya don mutum na zaune sai haƙuri. Balle kuma sha'ani da mata.
Alaikum salam.
To bismillah. Bismillah.
Sannu da zuwa.
Ai yanzu nake cewa ko ka dan abin nan ne. Salamu alaikum.
Kawun lafiya.
Na gajiya, lafiya, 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 Madalla, madalla.
lafiya.
Na gajiya.
Ina gajiya? Lafiya, Madalla.
lafiya.
Lafiya.
An zo tafiyan ba?
Eh, a'a.
To.
Shi dai tunda muka zo ina maganan nan na yi shi a hankali.
Za a bari sai dai Eh.
Na so a yi maganan nan a hankali. In faɗi irin na baki na. To sai na ga ba haka ake so a ƙullo maganan ba. Wanda ya zo gyaran aure kan zo ya gyaran aure.
Insha Allah.
Hakika, hakika.
To, irin sanin darajanku da mutuncinku da yake gani shi yasa ya aiko da takardar nan na saki.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Duba, duba mu gani.
Ku mana aikin gafara.
Abu bai daɗi ba.
Ka sha.
Abin da yake nan kuma?
Abu bai daɗi.
Ku mana aikin gafara. Ba ruwa na ba laifina ne. Shi ne miji, ba ni ne mai rubuta takarda ba, shi ne mai rubuta.
Abu bai daɗi.
Amma kusan irin mutuncin da
Me ya ce a ciki?
Ya ce ya sake ta in ta sami miji ta yi aure.
To, Allah shi kyauta.
Na bar ku lafiya.
Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
Amma ni abin da nake gani, yarinyar nan in za ta yi aure nan gaba, a nemi mai mutunci, a nemi wanda ya san darajar iyaye, a nemi wanda ya san darajar kakanni, wanda koyaushe shi nake gaya malam Balarabe a koyaushe. A'a, wannan yarinya mai kirki irin wannan ne. Wannan ƙarshen ta mu abokan shi za mu bakin ciki mu ga tana yawo akan titi ko mu ga tana wucewa a baya.
Wannan ai taimakanta ne ai. Wannan shi abin da ya gafi a gafi.
Kana ni
Ba wannan yanzu lokacin da ake wannan magana da ta yi haƙuri ta zauna a ɗakin mijinta, ba za abin zai kawo ga saki.
Shi kenan.
Ihu yake shi bayan hari. In dai Allah ya ƙara abu ya riga ya ƙare kenan. Kar ka kawo wani sharfi. Ubangiji Allah ya bata mijin arziki. Shi kuma Allah ya bashi wanda za su zauna lafiya. Shi kenan. Fakat.
Kafin Allah Ubangiji ya ƙara abu, ya kamata mutum ya tattalin da ba zai yi sanadin da abin zai rabu da shi ba.
Madalla.
Shin ana aure za a fita ne?
A'a, Ina Alhaji.
Ina shi ne muke faɗi ba. Yanzu mu za mu farin ciki mu rinka ganin tana yawo.
To ai shikenan, ba komai.
In ta kama mu ma aure ta ba sai mu ba mu kama asiri.
Allah shi kyauta.
Mu za mu ga matan abokin mu tana yawo haka ne.
Saki nawa ya mata ne?
Ya ce da ya sake ta in ta sami miji ta.
Duba, duba ka gani, duba ka gani.
Ai ina tsammanin
Ya zama dai ko ɗaya dai ko biyu ko
A'a, bai dai. Halima, ga takarda nan na sake ki, in kin sami miji ki aure.
To wannan ai tunda ba a rubuta sakin ba ai ba komai.
Ai bai faɗi.
Allah shi kyauta, bari in je samu In samu maman nata.
Ai bata bani ta cewa ba. Sai an jima.
To Alhaji, sai na fito ɗin kenan.
Sai ka fito. Samu ruwa ne a buɗe mana sai ka yabo mana ruwa.
To.
Na fara dai uwar gida kan kai gida.
Billahi ya ho.
Fara gutsura mai farar bakar aka.